Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani akan maganin hana inzali ko kuma kawowa da wuri. Akwai mazaje da suke fama da wannan illan ɗin, shine sun fara saduwa da iyalansu ba za su fi minti 2 ba, minti 3, shikenan sai su kawo. Wannan matsalan ɗin yakan kawo mutuwan aure ko kuma rashin zaman lafiya, saboda mutum bai biyan ta hakkinta 100%. Kar ku manta ku yi subscribing na channel namu, sannan ku tura ma 'yan uwanku, sannan ku danna ƙararrawa duk lokacin da muka sauke bayani ya zo cikin wayar ku kai tsaye. Na farko, abin da mutum zai amfani da shi shine ya samu kofi ɗaya na madaran shanu, sai ya tafasa shi ya yi zafi, sai ya samu ƙaramin cokali na citta ya zuba a ciki, sai ya samu zuma, zuman ne ya samu kamar cokali 4 zuwa cokali 5, sai ya haɗa da wannan kofi ɗaya na madaran, sai ya juya su. In ya juya sai ya sha. Kullum haka zai dinga yi sau biyu a rana na tsawon sati guda. Insha Allahu in yi amfani da wannan zai samu waraka. Abu na biyu shine mutum zai iya haɗa nau'i na waɗannan ganyayyakin ɗin yana sha kamar shayi. Na farko shine mutum ya samu shamar. Akwai shi a gun masu sayar da kaya a Islamic chemist, za ka iya samun wannan ƙwayoyin ɗin, ka ce su baka shamar. Sannan mutum sai ya samu zi'itir, sannan sai ka samu citta mai yatsu, kyau ka samu ɗanye in dai akwai ɗanye, in babu sai ka samu busasshe. Sannan sai mutum ya samu ganyen nana, ya zamanto ganyen nanan ɗin kaɗan ne, saboda shi ganyen nana in yayi yawa yakan iya sa mutum bacci, kuma ba a son mutum ya kasance yana yawan bacci. In ya samu waɗannan nau'in abin da na lissafa, shamar da zi'itir da citta da nana, sai ya dafa su. In ya dafa su sai yana sha sau biyu a rana kamar shayi. Kyan samu mutum kar ya sa suga a ciki, ya samu zuma ne yana sawa ko ɗan kaɗan, ko kuma ya sha hakan nan. Sai dai in ba zai iya ba sai ya ɗan sa suga ɗan kaɗan, kar sugan ɗin yayi yawa, saboda suga yakan kawo illa game da hana sa mutum yin inzali da wuri. Abu na uku, mutum zai iya samun citta, sai ya samu cittansa gari, ya samu kamar cokali 2 ko cokali 3, sai ya samu tafarnuwa shi ma gari cokali 1, sai ya yamutsa su. In ya yamutsa su sai ya samu zumansa mai kyau kamar cikin kofi guda, sai ya dama. In ya dama su gu ɗaya sai ya zamanto yana shan cokali 3 kafin ya karya da safe, kafin ya ci komai sai ya sha cokali 3, kafin ya kwanta bacci sai ya sha cokali 3. Haka zai dinga yi. Shi ma wannan yana da matuƙan tasiri sosai wajen hana kawowa da wuri. Abu na huɗu, mutum zai iya yin amfani da hulba ko hilba. Yana da matuƙan tasiri sosai, mutum ya saye shi sai yana tafasawa, yana shan kofi 1 kafin ya ci abinci, kofi 1 kafin ya kwanta. Shi ma yana da matuƙan tasiri, mutum ya yi amfani da shi na tsawon sati guda zai samu waraka da yardan Allah. Abu na biyar shine mutum in zai iya samun kankana, ya zamanto yakan iya shan kankana da yawa hakan nan, ƙwallo guda wanda ba babban ƙwallo ba ko rabi, ko kuma mutum ya samu shi kankanan ɗin a niƙa masa shi tare da ƙwallayen ciki, a niƙa masa shi tare da ƙwallayen ciki yana sha. In kuma ma haka zai ci, to yana shan ta ne tare da ƙwallayen ciki. Kar mutum a ce ya je shan ita kankanan ɗin wajen neman fa'idan da nake faɗa a kai yana zubar da ƙwallayen, ya haɗa da ƙwallayen ɗin duka yana tonawa. Shi ma yana da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske. Waɗannan ababai guda biyar da na faɗe su, kowanne ɗaya daga ciki mutum ya yi amfani da shi, da yardan Ubangiji zai samu waraka da yardan Allah. Kar ku manta na yin subscribing shi wannan channel namu, sannan kuma da tura ma 'yan uwa, sannan ku yi like, sannan ku danna ƙararrawa, saboda duk abin da muka sa ya zo muku kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.